Ko kun sani cewa akwai abin da ya fi tashiwan shuga tsanani, abin da zai iya kawo matsala sosai, wani lokaci har ya sa mutum ya suma? Wannan abun ana kiran shi low sugar. A bidiyon da na saba yi, na sha muku magana akan abubuwa da suke iya kawo high sugar, yadda high sugar zai iya, in mutum mai ciwon suga yana da high sugar, zai iya kawo damage ma wurare da yawa a jikin mutum. Amma na ganin cewa yana da kyau in yi bayani akan low sugar, don low sugar nan abu ne in ba ɗaukan mataki ba, wani abu zai faru da zai kawo illa. Shi low sugar yana bukatan a ɗauka mataki na gaggawa. Yau za mu yi bayani akan mene low sugar nan da matakin da za a ɗauka. Low sugar ita yana faruwa in mai ciwon suga ya samu kanshi shugan shi ya kasa 4, ko kuma in mara shuga ya gwada shugan shi ya gani ya kasa 3.1. Wannan ana kiran shi low sugar. To ita low sugar, mai ciwon suga ne yake samun kanshi a cikin wannan yanayi? Ba kowa ba ne, ko da shike yawancin masu ciwon suga za su ce maka a shekara sun samu low sugar sau biyu ko sau uku. An fi gani a cikin irin wayannan mutanen wanda suke kan insulin. Wanda suke kan insulin za su iya samun kansu a samun low sugar. In kana kan insulin, ya kamata ka bi bayanin da likita ya bayar. Na ɗaya, dole ne ka yi alluran daidai da likita ya bayar, don in kai allura fiye da yadda likita ya bayar, shuganka zai yi kasa. In kai allura kuma baka ci abinci bayan yin alluran ba, shuganka zai iya yin kasa. In kai alluran kuma ka yi delay a cin abinci, shuganka zai yi kasa. Ka gan kamar yanzu wanda suke allura, kamar masu ciwon shuga type 1 diabetes, ya kamata su san wannan. Na gaba kuma, wanda suke kan tablet, akwai waɗansu tablet da suna da ƙarfi sosai, za su iya kawo low sugar. Ɗaya daga ciki shine glibenclamide, wanda an fi sani a wannan ɓangaren duniya akan Daonil ko Glanil. Shi magani ne mai ƙarfi, so ba yadda za ka yi amfani da irin wannan magani kuma kana kin cin abinci. Wani lokaci gwanda ma kar ka sha maganin akan ka sha maganin baka ci abinci ba. Amma ku gane cewa ba wai na ce kar a sha magani ba. Banda haka kuma, masu ciwon shuga da suke da damuwa da hanta, masu ciwon da shuga kuma da suke damuwa da koda, su wayannan su ma za su iya samun kansu a hasarin samun low sugar. To yaya mutum zai gane ya samu low sugar? Akwai alaman da za ka gani. Na farko, muddin shuganka ya kasa 4, jikinka zai fara maka warning, zai fara ce maka ka nemi abinci, ka nemi abinci. Ya warning ɗin da zai maka? Za ka ga kana yawan zufa, kana ɓari, zuciyanka yana bugawa, cikinka yana ciwo na yunwa. Duk alamomi cewa shuganka ya fara yin kasa, ka ɗauka mataki. Amma in ka ki ɗaukan mataki a lokacin, abin da zai faru shine ita low sugar za ta shafi ƙwaƙwalwa, don ita ƙwaƙwalwa ba ta iya aiki da low sugar. Muddin baka ɗauka mataki ba ya taɓa ƙwaƙwalwa, za ka gan ka fara fita daga hayyacinka, kana magana ba daidai ba, za ka fara karkarwa kamar mai farfaɗiya, wani lokaci ma ka fita daga hayyacinka gabaki ɗaya ka suma. So abin da muke so shine ba mu so ya kai ɓangaren da cewa mai ciwon shuga ya suma. Muna so a ɗaukan mataki tun da yana nan ɗan daidai lokacin da yake maka warning. Amma a sani cewa akwai masu ciwon shuga da suna iya samun kansu a wani yanayi wanda ba su samun warning ɗin nan, wanda ciwon shuga ya yi kanta a jikinsu, ya jima a jikinsu har ya attacking jijiyoyinsu. Su ba su samun wannan daman jin alaman cewa shuga ya kasa. So su ya kamata suna lura sosai kuma suna gwada kan shugansu akai-akai yadda su san yanayin da shugansu yake. To muddin ka ji wannan alaman, maza ka gwada shuga. Dalilin da muka ce a gwada shuga, kar a yi amfani da alama kawai, shine akwai abubuwa da yawa da za su kawo zufa, akwai abubuwa da yawa da za su kawo bugawan zuciya, akwai abubuwa da yawa da za su kawo karkarwa da magana barkatai. Yana da amfani cewa A gwada shuga a tabbatar cewa shuga ya yi kasa. Muddin an tabbatar cewa shuga ya kasa, akwai matakan da za a ɗauka. Yasa muke ba da shawara, mai ciwon shuga bai kamata ya zanna a gida shi kaɗai ba. Dalilin shine in ya samu kanshi a wani yanayi shuga ya kasa kuma ba zai iya taimaka ma kansa da kansa ba, me zai faru? Zai samu kanshi a wani yanayin da sai abin da Allah ya yi. So muddin ka tabbatar ka samu alaman shuga ya kasa, ka gwada ka tabbatar shuga ya kasa, sai ka nema yadda za ka taimaka ma kanka. Na ɗaya, za ka iya amfani da cokali ka ɗeba shuga ka sha. Na biyu kuma, ko zuma ne, za ka iya ɗeba cokali ɗaya ka ɗeba ka sha. Ko kuma za ka iya amfani da kwatan kamar juice, za ka iya amfani da kwatan kofi na juice. In kuma kowane irin lemun kwalba ne, za ka iya amfani da kwata. Kar ka sha da yawa. In ka sha da yawa, kamar waɗansu in shugan su ya kasa sai su ɗauka lemu ɗaya, lemu biyu suna ta sha. Bayan ka sha haka, in ka zo ka gwada, za ka ga shugan ya tashi. So ka sha ɗan daidai. Bayan ka sha ɗan daidai hakan nan, sai maza ka gwada bayan minti 15. In ka gwada bayan minti 15 kuma ka lura cewa ya kai 4 zuwa sama, sai ka nema abinci ka ci, ba wai ka daɗa sha ba. Kamar wani da shugan shi ya kasa, bayan sha ya daidai ko yana ta yawo da coke duk ranan gabaki ɗaya, yawo da coke yake yi, ba sai shuga ya tashi ba. So muddin ka gwada ka gan shugan ya kai 4 zuwa sama, ka nema abinci ka ci. Amma in kai haka kuma ka lura cewa shugan bai hauro ba, sai ka sake sha. So amma in ka lura kana ta sha kuma shuga baya haura, maza ka je asibiti. Wanda kuma za su ya kamata su je asibiti shine wanda suke karkarwa ko wanda sun fita daga hayyacinsu. Ya kamata 'yan uwa su taimaka a kai su asibiti, don irin wayannan suna bukatan taimako a sa shuga ta jijiya. Don muddin mutum baya cikin hayyacin shi kuma kana ƙoƙarin tura masa ruwa ko juice ko wani abu, zai iya ya shiga huhu akan ya shiga cikinsa. So muddin mutum baya cikin hayyacinsa kuma yana karkarwa, kaga yana buƙatar ya je asibiti. So ina da fatan cewa an gane, ita low sugar tana da illa sosai. Illanta, in ba a ɗauki mataki ba, nan da nan zai kawo babban damuwa ma ƙwaƙwalwa da sauran ɓangaren jiki. So muddin ka ji alama, kar ka ɗauke shi da wasa, kar ka yi na mazantaka. Muddin ka gwada ka tabbatar cewa shuganka ya kasa, maza ka ɗauka mataki, ka nema abu mai siga ka sha. Bayan ya ɗan haura, sai ka nema abinci ka ci. Amma bayan haka, bayan ka yi duk wayannan abubuwan da na faɗa, ya kamata ka san me ya kawo shi. In ka yi kuskure ne a yawan insulin da kake ba ma kanka, sai ka gyara. In ka yi kuskure ne akan yadda kake shan magani, sai ka gyara. In kuma kana shan magani kuma ba ka cin abinci, sai ka gyara. In ka gan gabaki ɗaya ba za ka iya cin abinci ba, wanda ka sallake shan magani, ka kira likitanka. A haka zai tabbatar baka samu wannan damuwan ba. Ina da fatan cewa za a san abin da za a yi in shuga ya taɓa yin kasa. In kun ji daɗin bidiyon nan, ya kamata ku subscribe ma wannan channel ɗin, ku liking, ku sharing bidiyon nan, yadda duk wanda yake samun low sugar zai san me ya kawo shi kuma wani mataki ya kamata ya ɗauka.